To fa, rundunar Uban Daba da maji daɗin Uban Daba Sardaunan Maula sun dararwa gwamnan jihar Naija a jiya, wato Umar Bago, wanda suka yi masa dirar mikiya domin shi ma siyasa shi. Bayan an gabatar masa da ƙira'ar Alƙur'ani ta kuɗinsa, ma'ana karatun ƙira'a da ake farawa na gabatarwa kafin gudanar da aiki.
ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Bayan gabatar da karatun Alkur'ani kamar yadda aka saba, an baiwa Uban Daba domin ya yi gabatar da jawabai. Abin da yake faɗa shine tunda Allah ya sa ya hau wannan mulki, ba su samu damar kawo masa ziyara ba, sannan a sada zumunci a kuma jaddada ƙauna tsakani. Bayan haka kuma suna jajanta masa da taya shi alhinin yaran makaranta da aka sace a jihar Niger. To amma fa abin da zai baku mamaki shine, kafin mu kai ga tambaya ga 'yan comment section, ku ba mu amsoshin abin da ya kawo su. Dan shi Umar Bago yana tunanin fa harkar addini ce ta kawo su, an zo a sada zumunci a yi aikin lada, wanda kuma an tashi da shi bai sani ba. Babban abin da zai baku mamaki ya kuma ɗaure muku kai shine, Umar Bago fa cikakken ɗan ɗariƙa ne, amma kaga da yake shi gwamna ne kuma yana da abin bayarwa da za a kalata a jikinsa, wanda shi maji daɗin Uban Daba Sardaunan Maula ya san logic na Maula, ya yi ƙuri da idanu, ya zara ido yana jira a basu. Yau ko da Fir'auna ne ya dawo duniya, sai an je an yi masa maula, shi ma an kalata a jikinsa. Wanda kaga Umar Bago fa basu kira shi da mushriki ba ko su kafirta shi, bayan sun san dan ɗariƙa ne shi, ya yarda da zikirin Allah da salatul fati da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haylala da istighfari, duka ya yarda da su. Wanda shi masoyin manzon Allah ne, ana taron maulidi da shi, amma yau shi musulmi ne, bai zama mushriki ba saboda zai bada abinsa. To har kullum muna gaya wa wayannan mutane cewa muna yaɗa ma al'ummar musulmai don su gane cewa wannan ba tafarkin addinin musulunci ba ne. Wanda ya zo ya haramta taruwa saboda jaddada soyayyar manzon Allah, ya ce shirka ne, bid'a ne, don ƙiyayyarsa da manzon Allah, kuma shine yake ɗabbaka sunnar wato roƙo da bibiyar gidajen masu kuɗi da masu mulki da sarakuna. Sai a gaya mana inda wannan sunnar ta samu asali. In kuma ka ce su basu ce addini bane abin da suke yi, yanzu a cikin rigar mai suka zo? A rigar malinta suka zo, kuma girmama sun da yayi a matsayin malamai yake girmama su. Wanda malami an san shi ne daga wurin karantarwa sai wurin ibada, ba a san shi wurin zubar da mutunci ba. Wanda in dai har ka ɗauki kanka a matsayin malami, ko mai girman ka ka kai ƙarƙashin mai mulki ko mai kuɗi ko basarake ka ne masa fadanci, to baka da bambanci da sankira ko kuma mawaƙi ko ɗan maula wanda zai zo yi maula a gabansa yana yabansa yana yi masa kirari. To gare ku 'yan comment section, dan ni dai har yanzu ban gama fahimtar abin da ya kawo su ba, balle in muku bayani, kuma gashi baki na da goro. Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section dangane da abin da kuka fahimta, me ya kawo su wurin Umar Bago. Allah ya sa mu dace.